Masoyi. Wahalar so tana da wuya, ka so mutum bai san ka, ashe zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi.
Malama Rukayya, daga ina yake ne?
Wallahi zan je aji ne domin ni period ɗina ɗin ta shiga.
Hakan yana da kyau. Ni ma shiga zan yi. Kai! Tabbas, tabbas mutane gaskiya ne da su. Da nan makaranta kamar makarantar nan a kewawan mata ɗalibai da kyawawa mata malamai.
Abokina.
Abokina, ya ake ciki ne a garin? Ya al'amura?
Labari na ganka cikin damuwa haka.
Wallahi abokina, ina cikin damuwa. Ina cikin matuƙar damuwa wallahi Musa. Ina matuƙar ƙaunar Malama Rukayya ne wallahi, kuma na rasa ta inda zan sanar da ita. Ina mata san da ko kaina bana iya yi wa kaina, ni kaina bana iya san da nake mata bana iya yi wa kaina. Ina matuƙar ƙaunarta sosai fa yadda baka tunani aboki. Abun ya shige mini wannan wallahi, na rasa ta yaya zan fahimtar da ita in ni mai ƙaunarta ne.
Hakika abokina, ina sane da irin wannan damuwan. Amma ina jiye maka matsalan da za mu fuskanta idan har malaman nan ta fuskanci wannan matsalar da wannan maganan da za ka yi. Domin ba ƙaramin matsala ba ce ba.
Musa, matsala fa kace. Banda matsalar da nake ciki yanzu, ai ban taɓa fita daga cikin matsala ba sai na fahimtar da ita ni mai ƙaunarta ne. Ba na jin akwai wani abu da zai sa wai in cire ƙaunarta a cikin raina, babu shi.
Yanzu me kake so ni ko me kake tunani a kai?
Eh to, wannan dai aboki ban da mafita. In dai a matsayinka na abokina, ko ya kamata ka kawo min mafita, ka nemo min shawara mai kyau ka bani. Amma gaskiya ni santa ban taɓa son wata ƴa mace kamar ta ba.
Gaskiya ne abokina, to kar ka damu. Yanzu mu je cafeteria mu ci abinci, in ya so muka zauna muka huta sai mu san yadda za mu ɓullo al'amuran. Kar ka damu, ka cire wannan damuwa abokina.
No problem.
Thank you.
Kamar yadda kuka sani, yau baya ɗaya daga cikin ranaku da ake assembly. So mai girma principal ne ta buƙaci da a yi muku kira ta gaggawa domin akwai muhimmiyar al'amari da take so ta sanar da ku. Mai girma principal, bismillah.
Yanda kuka sani, wannan makarantar ita ce take ci wani competition na quiz da debate da ake yi A faɗin jihar nan. Yanzu ma dama ta samu, mun samu takarda daga sama. Saboda haka ina son using wannan opportunity na gode wa yaran da suke mana participating, musamman Safiya da Aliyu, ku tafa musu. Saboda haka ina so kowa ya kara ƙoƙari domin mu ci wannan quiz ɗin da yake zuwa. Na gode. Malam Bala. Malam Bala, ko kana da abin da za ka ce?
No, babu.
Malama Rukayya, do you have anything to say?
No, Principal, I have nothing to say.
Okay. Malam Ahmad, tunda ba abin da za a faɗa musu kuma, gara a sallame su ko?
Okay ma. So now yanzu kun dai ji dukkan bayanan principal, don haka sai a ƙara himma. So you can all go back to your classes.
Abokina, dan Allah dan annabi, ka ban mini Safiya. Ina son ta sosai da sosai.
Kai? Kai yanzu har ka samu damar da za ka fara faɗa min cewa Safiya masoyiyarka ce?
Kai abokina ne, muna tare ko da yaushe a makaranta. Idan ka ban min ita sai in dan samu wani abu sai in baka.
A'a, ba zan, ana sai da soyayya ne?
Ka fara ta yanzu.
A'a, ba za a fara a kaina ba, sannan kuma ba yi. In ban da kurma ma da rigima, kana nakasashe, me Safiya za ta yi da Eh.
Ni na nakasashe? Ni na nakasashe?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya haka?
Wallahi sai ne maganin shi.
To cika.
Ni zai gani ya ce nakasashe.
A'a.
Ina ana ka nakasa, ka duba mana ka gani.
Ba na misali, me ya taku?
Wai
Ya ban min Safiya, ina son Safiya, ko wani abu sai na samu na bashi.
Ba a siyar ta soyayya, amma akwai shawara guda ɗaya. Kaka yarinyar nan gaba ta yafi kusan kuna wane ne mai santa a cikin A'a, to tsaya mana.
Gani mana.
Ya kamata kowa ya ce ya kwata ya kawa take so.
Kuma haka ne ba.
Hakan ce ya fi sauƙi, amma kun to nan kuna rigima akan in tafi a can kuna yi ba.
Wannan shawara taka ta yi.
Kawai kowa ya ce ya kwata tuwar ta take mu ga mai kurma ne ce tauka ko kuma mai lafiya. Sai mu ga yaya ta A to ce a ce a kwata.
Ai na fi shi lafiya.
To bari mu gani idan kurma zai iya da mai lafiya.
Za ka fara ne ko na fara?
Ni zan fara mana.
Ok. Babu matsala. Za ka sha mamaki, ni ne na ƙasashe. Za ka sha mamaki wallahi.
Wahalar so tana da wuya.
Haba Safiya. Tun ɗazu a can nake miki magana, kin ƙi kula ni. Ya yake so ni?
Ai ko ka aka yi?
No, a'a, aikin kaina ne wannan. Babu dama idan na yi a gaban wannan ƙawayen naki.
Zama da masoyi.
Dama tun ranar da na fara ganin ki a makarantar nan, sai na ji kin kwanta min a
Kaso mutum bai san ka.
Nan gaba ka ƙarasa kalamanka a kaina. Dan ni ba shashanci na zo yi makarantar nan ba, karatu na zo yi. An gaya maka aikin banza na zo yi ne? In kai baka da aikin yi, ni ina da aikin yi. Kar ka ƙara gaya min wani irin wannan magana.
Wahalar so tana da wuya. Kaso mutum bai san ka. Ashe zama da masoyi daɗi. Zama da masoyi daɗi. Zama da masoyi.
Wallahi ya. Ni na neme ta sama da ƙasa ban ganta ba.
Ha? Ah, ya za ki shigo cikin mu ba sallama?
Da Allah ku yi haƙuri. Ban saba shigowa cikin ku ba sallama ba, kuma uzuri. Wani abu ne yake damuna.
Me yake damun ki? Ya na ga hawaye a fuskanki?
Don Allah ki ga me ke damunki.
Wallahi idan na kalli yadda Godiya da Joy suke rayuwarsu irin na wa da ƙani, sai na ji daɗi. Ni ko idan na tuna yadda muke rayuwa na da ni da wana, sai kunci ya mamaye min zuciya na.
Tun ɗazu muke ta neman ki. Mun duba makarantar nan ba mu same ki ba, ofis ɗin mamanki mun je ba mu same ki ba.
Eh wallahi na je can baya ne. Ku duba, ku ga yadda yake janta a jiki. Ni ko nawa wan ba shi da wani abu face sauraron kiɗa a kunnensa.
Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.